Wasu zafafan hotunan jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi da suka fi ɗaukar hankulan mutane a wannan sati. Jaruma Nafisa Abdullahi dai na ɗaya daga cikin manya-manyan fitattun jaruman Kannywood, musamman ma wanda suka yi suna a shekarar 2023, duk da za a iya cewa tsohuwar jaruma ce, ba wai a yanzu ta fara fim ba. Sai dai kuma shekarar 2022 da 2023 ya saka Nafisa Abdullahi ta yi ƙaurin suna ƙwarai da gaske. Musamman ma shirin Labari Na wanda take fitowa a Sumayya, za a iya cewa wannan shirin ya haska Nafisa Abdullahi a duniya. Tun bayan da aka daina fina-finai masu wani antu aka dawo fina-finai masu dogon zango, daga wannan lokaci kuma tauraruwar Nafisa Abdullahi ta ci gaba da haskawa. Sai dai kuma Nafisa Abdullahi ta yi wa Malam Aminu Saira tawaye, wanda za a iya cewa ta daina fitowa a cikin wancan shiri na Labari Na. Menene dalili? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka ta shirin Kannywood, ma'ana taurarin Kannywood, ko kuma ce a sharhi da muke kawowa dangane da rayuwar jaruman Kannywood da wasu abubuwa da suke faruwa da su. Dai ba ku manta ba, jaruma Nafisa Abdullahi ta kasance ɗaya wato daga cikin jaruman da suke jagoranta shirin nan na Labari Na. Sai dai kuma aka samu akasi tsakanin Nafisa Abdullahi da mashiryin fim ɗin Malam Aminu Saira, wanda hakan ya sa Nafisa Abdullahi da ta ajiye wancan aiki, inda ta rungumi business ɗinta da kuma yawan traveling da take yi ƙasashen waje. Ana dai ganin wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Nafisa Abdullahi ta ajiye. Za mu ci gaba.